يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف ياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da azumin yau daga cikin watan Ramadana. Allah ya ba mu albarkarsa, ya karɓi ayyukanmu a ciki, ya sanya mu cikin waɗanda ya karɓe su ya yarda da su. Suratul An'am, wannan sura makkiya ce, ta sauka a Makka. Sayyidina Abdullahi bin Abbas shi ya faɗa, ya ce Suratul An'am an sauke ta a Makka. Cikin hadisinsa ya ce Suratul An'am ta sauka a Makka da dare jumla gaba ɗayanta. Wato wannan yana nuna lalle lalle Alkur'ani daga Allah ne. Suran nan duk gabaki ɗayanta ta sauka lokaci ɗaya, annabi ya karɓe ta kuma ya gaya wa mutane. Ba wai ya zauna ya karanta ta kwana biyu uku har ya haddace ta, a'a, gaba ɗaya ta sauka, ga ta nan dai tsawonta kowa ya sani, amma ta sauka kuma ya karanta ta ga mutane sun ji ta. Mala'iku 70,000 suna a kewaye da ita lokacin da ta sauka, dukansu suna tasbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato wannan sura ga Allah yadda ya keɓe ta da adadin waɗannan mala'iku da suka zo tare da ita. Saboda haka wato ba za a rasa samun albarka a cikinta ga waɗanda suna karanta ta ba.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, alladhi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasa saboda a bauta mishi a cikinsu, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, kuma ya sanya dare mai haifar da duhu da rana mai haifar da haske, ko kuma ya halicci duhu da haske saboda amfanin mutane.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Kana kafirai suna daidaita wani da ubangijinsu wanda ya halicce su, Wanda ya yi musu, ya ni'imtar musu ni'imar halitta da kuma ya shirya musu abubuwan da yadda za su ji daɗin zama a cikin duniya.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا.
Huwa allazi khalaqakum min tinin, shine wanda ya halicce ku, ya halicci babanku wato ubanku Adamu alaihi salam daga laka. Thumma qada ajalan, kana ya sanya ajali, wato ya sa masa ajali, ajali na tashin kiyama ko kuma ajali na mutuwa.
وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Wa ajalun musamman indahu, wato na cewa kiyama za ta tashi lokaci kaza za ta tashi. Thumma qada, sannan ya zartar da hukunci na lokacin mutuwa ga kowa da kowa.
ثم أنتم تمترون.
Kuna shakka, wato ya yi ajalin tashin kiyama, ajalin lahira, da kuma ajali na cewa mutum ba zai mutu ba sai lokacin shi da aka ɗebo mishi ɗin nan ya yi.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wato ayan nan ta sauka ne, a cikinta akwai maganganu da yawa waɗanda aka yi. Su Jahamiya dai sun ce Allah yana sama yana ƙasa. To malamai kuma sun ce a'a, wato yana sama da ƙasa. Shine Ubangiji yana ce wa huwa allazi wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard. Shine Allah Ubangiji abun bautawa ga masu zama a sammai da kuma waɗanda suke ƙasa.
يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Ya san duk abin da ya bayyana daga cikin, wato ya ɓuya daga cikin abubuwan da suna cikin zukatanku da abin da kuke bayyana duk ya sani. Wa ya alamu ma taksibun, kuma ya san abin da kuke aikatawa duka, zai saka muku akan abin da kuka aikata. In alheri ne zai saka da alheri, in kuma sharri ne zai saka da irinsa.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma tatihim min ayatin, ba wata aya da za ta zo musu su Quraishawa, min ayatin min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu. Ba wata aya, abu mu'jiza ne ko kuma aya na karatu ne, duk dai abin da ya zo musu na mamaki daga Allah sai ka ga sun kawar da kai, ba su yarda da shi ba.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
Hakika suka karyata gaskiya lokacin da ya zo musu a cikin Alkur'ani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فسوف ياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Da sannu zai zo musu a labarin abin da suka karyata din, abin da suka yi izgilanci akan rashin imani da shi ɗin nan, hakikansa, tawilinsa, bayaninsa duk zai zo musu daga baya.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم.
Alam yarau, ba su gani ba, kam ahlakna min qablihim, al'ummu nawa ne mun halakar da su daga waɗanda mun tabbatar da su a duniya, mun giyar musu daɗin zaman duniya, amma duk da haka mun kawar da su.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا.
Wato mun tabbatar musu daɗin zaman duniya da daɗin tafiye da su, amma duk da haka da suka yi laifi Allah Ubangiji ya kusa da su. Ma lakum arsalna samaa alaihim midrara, kuma mun saukar musu da sama, wato ruwa bayan ruwa, wato hadari bayan hadari, ruwa bayan ruwa.
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم, sanya musu ƙoramu da koguna da tekuna da mene duka dai ga sunan, da kuma ruwan ƙasa a can, duk dai mun shirya musu yadda za su zauna su yi daɗin zaman duniya.
Min ta fa ahlaknahum duka, amma daga baya mun halakar da su bi zunubin, da laifukan da suka aikata na rashin imani da annabawan da muka aiko musu, rashin aiki kuma da littafin da muka saukar musu.
وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Bayan su kuwa sai muka shirya wasu halitta daban, wasu zamani daban da mutanensa.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Suna su waɗannan masu neman mu'jiza su ce ka nuna mana, ka zo mana, ka yi mana kaza ɗin nan. Walau nazzalna alayka kitab, da mun saukar maka da littafi, fi qirtasin, a rubuce a cikin littafi, falamasuhu bi aidim, sun taba shi da hannayensu sun tabbatar takardu ne, laqala allazina kafaru, da kafirai daga cikin su za su ce in haza illa sihrun, wannan sihiri ne babba, ba za su yi imani da shi ba.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك.
Suka ce me yasa ba saukar da wani mala'ika tare da shi ba, shi kadai zai zo ya ce shi Allah ya aiko shi.
ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Da mun saukar da mala'ika kuwa, ai da lamari da an yanke lamari gaba ɗaya, kiyama za ta tashi, ko kuma da an halakar da su. Thumma la yunzarun, ba za a jinkirta su ba kuma, in dai mala'ika ya zo kam shikenan magana ta ƙare.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Ko ma mun sanya shi wanda ya sauka ɗin mala'ika ne ma, ai in ya zo a siffan ɗan adam kam, ai ya zo wani mutum ne, za a ce wala labasna alaihim ma yalbisun, da mun hautsine musu lamura kamar yadda sun hautsanar da su ga kansu. Ai in ya zo a siffan bani adama kam, ai ba za su yarda da shi ba, tunda ba su gan shi a siffan mala'iku. Mun sun gan shi a siffan mala'iku ko ba za su iya su rayu ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Suna izgili da kai, suna wasa da kai. Walaqad istahzi'a bi rusulin min qablik, ai an yi wasa, an yi izgili tare da wasu annabawan da sun zo gabaninka. Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum, lalle Allah ya saukar kan waɗanda suka yi izgili sun yi wasa da su ɗin nan, ma kanu bihi yastahzi'un, ya saukar musu azaban da suke mishi izgili ɗin da suke wasa da shi ɗin nan. Allah ya halakar da su da azaba, ya saukar musu daga sama saboda izgilanci da suka nuna wa annabinsu.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul siru fil ardi, ku yi yawo a duniya ku gani, summa anzuru, kuma ku kalli abin da ya faru, kaifa kana aqibatul mukazzibin, waɗanda suka ƙaryata annabawa can gabanin ku, yaya ƙarshen lamarin su ya kasance, haka na kuma zai kasance.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله.
Qul liman ma fi samawati wal ardi qul lillah, ka tambaye su wane ne duk abin da yake sammai da ƙasa nashi ne, shine mahalicin shi, shine mamallakin shi, shine abun bautan shi. Qul lillah, ka ce musu Allah shine ya halicci sammai da ƙasa kuma ya halicci waɗanda suke cikin faralta ibada kansu, suna masa ibada.
كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Shi ne ya wajabta rahama ranar tara ku duka, zai tara ku ga baki ɗayanku ranar ƙiyama. Wannan ranar ƙiyama ku ba shakka a cikinsa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Waɗanda za su wato sun rasa kansu ko kuma sun taɓe, sun taɓewa ga ranar lahira ɗin nan, waɗanda da Allah ya rubuta su cewa taɓaɓɓu ne kuma halakakku ne ɗin nan, ba za su yi imani ba har abada.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Duk abin da wato ya yi sukuni a dare da rana, duk abin da Allah ya halicce shi cikin dare da rana, duk abin da dare da rana suka tara shi, wato gare shi ne suke bautawa, kuma shi ne mahalicinsu, shi ne mamallakinsu. Wa huwa sami'ul alim, shi ne mai jin duk abin da suke faɗa, masanin duk abin da suke ciki.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض.
Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan, shin zan nemi wani Allah ya zama shine mataimakina, kuma wato mataimakina?
فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم.
Shi ne wanda ya fara halittar sammai da ƙasa, kuma shi yana ciyar da duk abin da ya halitta, amma shi baya bukatan su arzuta shi da wani abu ko su ciyar da shi ba, don baya bukatan ci da sha da sauransu.
قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم.
Wato ka ce musu ni Allah ya umurce ni zama ni ne farkon musulmi a wannan al'umma, don ni ne na zo da musulunci.
ولا تكونن من المشركين.
An ce min kar ka zama daga cikin mushrikai waɗanda suna haɗa Allah da wani cikin ibada.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Qul, ka ce musu, inni akhafu rabbi, ni ina jin tsoron Ubangiji na in na saba masa, ina jin tsoron azaban Ubangiji na wanda za ta auku a rana mai girma, wato ranar kiyama kenan.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Mutumin da an tare mishi, an kange mishi azabar wancan rana kam, lalle Allah ya rahamce shi.
وذلك الفوز المبين.
Wannan ita ce riba bayyananna ga mutum.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, in ji Abu Hurairata, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya halicci wato halitta, sai ya rubuta littafi, takarda dai, a cikinta inna rahmati taghlibu ghadabi, ko kuma rahmati ghalabat ghadabi, rahamata za ta rinjayi fushina ga bayina. Saboda haka ya ajiye ta tare da shi sama da al'arsh.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
In Allah Ubangiji ya nufo ka da wani wato wani cuta, to ba mai yayewa sai shi. Haka kuma in ya nufo ka da alheri, ba mai hana maka alherin nan sai shi.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
In ya saukar maka da alheri, ya nufo ka da alheri kuwa, wato ba mai hanawa, domin shi ne mai hikima, masanin duk abin da ya ɓuya da abin da ya bayyana.
وهو القاهر فوق عباده.
Kuma shi ne wato mai mulki, mai iko akan dukkan halittansa.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne mai hikima kuma masanin duk abin da ya ɓuya da abin da ya bayyana.
قل أي شيء أكبر شهادة.
Ƙul, ka tambaye su, wane ne ne shaidarsa ita ce tafi shaidar kowa girma?
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Ka ce musu Allah shi ne shaida tsakanina da ku, to babu shaidan da tafi na Allah.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Wa uhiya ilayya, an saukar min wannan alqur'ani. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum, don in gargaɗe ku da shi, wa man balag, da duk wanda ya isa gare shi. Wato ku waɗanda an saukar muku duk zai yi muku gargaɗi da shi, kuma har tashin kiyama duk wanda ya labarinsa ya kai mishi, to ya wajaba shi kuma ya yi aiki da shi, ya karanta shi, ya fahimce shi.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى.
Ku kuna ba da shaidan cewa da kwai wasu, wato abun nan, gumaka tare da Allah ana masu bauta.
قل لا أشهد.
Ka ce ni dai ba na shaidar kowa sai Allah. Shine na san dai shine mahalicci, shine wanda ya cancanci ibada, kuma gumaka duka abun banza ne.
قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل إنما هو إله واحد, ka ce musu shi Ubangiji ɗaya ne. Allah shine Ubangiji ɗaya wanda ba shi da kini, ba shi da na biyu, ba shi da mataimaki sai shi kansa. Wa innani, kuma ni, bari'un mimma, na barrantu daga abin da kuke haɗawa da shi a cikin ibadanku.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Wa'anda wannan gaskiyar da na bayyana muku cikin Qur'ani game da Ubangiji ɗin nan, wato waɗanda an ba su littattafai a da, an ba su littafi a da, masu karanta Attaura da Linjila da sauransu, sun san shi fiye da sanin su ga 'ya'yansu wanda suka haifa.
الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Amma waɗanda sun taɓe a wurin Allah, dama taɓaɓɓu ne, Allah halicce su ba su da arziki gobe a lahira, to waɗannan ba za su yi imani ba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا, wane ne azzalimin da ya fi wanda ya yi wa Allah ƙarya zalunci da kuma wanda ya ƙaryata ayoyin Allah? Ai babu azzalimin da ya fi wannan.
إنه لا يفلح الظالمون.
To, yunzirukum bihi wa man balagh, wannan ta shafe mu duka. Duk mutumin da dai Allah ya sanar da shi wani abu na addini, dole ya gaya wa mutane, wato ya sanar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ballighu anni walau aya. Man balaghathu ayatun min kitabillahi faqad balaghahu amrullahi. Duk wanda aya guda na Allah ta iso gare shi, to lalle umarnin Allah ya zo masa, shi kuma sai sanar da waɗanda suke tare da shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Lalle hakika azzalumai ba sa tsira, ba sa rabauta, ba sa samun komai gobe a lahira.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tara su duka, mu tada su daga kabura, mu tara su a fagen wato hisabi. Thumma naqulu lillazina ashraku, sai mu ce wa mushrikai, aina shurakaukum allazina kuntum taz'umun, ina gumakanku waɗanda kun haɗa su da ni, ina suke? A nemo su su zo.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Thumma lam takun fitna, haka haka kuma fitinarsu bata tsaya a duniya ba, har a can ma suna wa Allah ƙarya, suna ce wallahi rabbina, in muna rantsuwa da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, ba mu taɓa zama mushrikai ba, ba mu taɓa haɗa shi da wani cikin ibada ba. Alhali ko tsawon ransu duka suna haɗa shi cikin ibada, suna haɗa shi da gumakansu.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم, kaga sun yi wa kansu ƙarya. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, da da suna rerawa na ƙarya ya ɓace musu.
ومنهم من يستمع إليك.
Da yawa daga cikin suna sauraren ka, suna jin ka.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Wato da yawa daga cikinsu suna sauraren ka, amma Allah ya sanya murfai, abun rufe a kan zukatansu, ba za su fahimci abin da kana faɗa ba. Hakanan kuma mun sanya a kunnuwarsu Wato nauyin ji, ba za su ji abin da kana faɗa ba.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
In sun ga kowace aya, duk wata mu'jiza ko kuma ayan karatu ta duk abin da suka gani na ayoyin Allah, ba za su yi imani da shi ba.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Hatta iza ja'uka, har idan suka zo maka, yujadilunaka, sun zo maka don musu, su musunta ka kan abin da ka zo da shi na Alqur'ani, yaqulu allazina kafaru, kafirai hujjarsu sai su ce in haza illa asatirul awwalin, ai wannan Alqur'ani abubuwan da yake ciki ai abu shirmin muka ne da abubuwan rubuce-rubuce na mutanen da ne, ba wani abu ba ne, tatsuniyoyi ne na mutanen da.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Wahum, su sun kasance suna hana mutane bin annabi kuma suna nisantansa shi annabi ɗin da kansu daga shiryan da ya zo da ita. Wasu kuma suka ce ayan ta sauka ne kan Abu Talib, yana hana mutane su cuci annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma wajen binsa kuma sai ya nisance shi da zuciyarsa daga abin da ya zo da shi. Wato yana riƙen annabi sallallahu alaihi, kula da annabi shi zatinsa don ɗan shi ne, amma kuma baya bin sa kan abin da ya zo da shi.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To ba sa halakar da kowa sai kansu, amma ba su sani ba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا.
Walau tara iz wuqifu ala nari, da ka gansu lokacin da aka tsaida su a gaban wuta, faƙalu, kuma suka ce don sun yi nadama, suna ce ya laitana nuraddu, ina ma da za a komar da mu duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, za mu karyata komai daga cikin ayoyin Ubangijinmu da ya saukar mana tare da annabi ba.
ونكون من المؤمنين.
Sai mu kasance daga muminai mu ma, ina ma da za a komar da mu duniya.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Wato ya bayyana a gare su abin da da suna ɓoyewa, dama suna cikin kokonto ne, ba su taɓa yin yaƙini cewa annabi yana ƙarya ba ne ba. Domin lokacin da suna taro suna sauraren karatunsa, wato suna sauraren karatun annabi sallallahu alaihi wasallam da dare, sai su ɓuya su zo su zauna kusa da gidan shi su ji shi yana karatu, da safe kuma su watse. To wata rana sun zo su da yawa, su Abu Jahal da sauransu da Abu Sufyan, dukansu dai sun taru, da abin nan Al-Akhnas bin Shariq, duk sun zo sun taru suna sauraren karatunsa. To da suka tashi sun koma, kowa yana zato shi kaɗai ne, domin ba wanda ya gaya wa ɗan uwansa zan je in saurari, don zan je in saurari karatun Muhammad. To sai suka, a kai ma ka zo, a kai ma, to kar a gaya wa kowa, don yara in sun gan mu sai su zo su taru kuma su yarda da shi, in sun yarda da shi ba za mu iya mu yi maganin su ba, saboda haka kar ku sake zuwa kuma gobe ma suna zuwa. To shi ne shi ɗaya daga cikin waɗannan Al-Akhnas ɗin ya tafi wurin ɗaya, ce masa ya Aba Sufyan, bari in tambaye ka, yanzu abin da ka ji Muhammad yana faɗan nan, me ra'ayinka ciki? Ya ce wallahi abubuwan da yana faɗan nan wasu na san gaskiya ne, wasu kuma ni ban san su ba, amma dai su ma irin wannan wanda yake na sani ne. To ya ce to abu dai ba za mu ce komai ba, mu dai ba za mu bi shi ba, amma dai sai wani lokaci. Sai suka watsa. Ya je wajen Abu Jahal. Abu Jahal ya tambaye shi, ya ce to yanzu ka ji abin da Muhammadu yana? Ya ce na ji. To me kace a ciki? Ya ce eh, abun kam gaskiya ne, sai dai ka san mu da Banu Munaf, Banu Abdu Manaf, mun yi abun nan, mun rantse akan wanne ne wane ne za su zama shugabannin wato Hijaz. Sun ciyar, mun ciyar, sun hawar, mun hawar, sun yi, sun kyautata mutane, mun kyautata mutane. To sai suka zo suka ce ga annabi, sun zo da wani annabi, mu to ina za mu zo musu da annabi? Saboda haka ba za mu bi su ba har abada, su dai su iya su, amma mu ba za mu bi su ba. Ya ce masa to ashe wannan ne ya hana ka? Ya ce wannan ne.
Ba wani abu ba ne, ba wai ina da wata hujja ba ne. Maganganu da na faɗan nan, ai duk wanda ya ji su ya san gaskiya ne. To amma in mun bi shi, to shi kenan mun zama ƙarƙashin Hashimawa har abada kenan. To ba za mu yarda ba. To shi ne Abu Jahal yake masa. Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Ko da an dawo musu, an dawo da su duniya, za su koma kan abin da aka hana musu na kafirci ɗin nan.
وإنهم لكاذبون.
Ƙarya suke yi cewa za su abin nan, in sun koma duniya za su tuba, ba za su tuba ba.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce ai babu wata rayuwa sai rayuwar mu ta duniyan nan kurum. In mun rayuwa nan mun mutu, shikenan maganar mu ya kare. Wa ma nahnu bimab'usin, ba za a tada mu bayan mutuwa ba. Wannan abin da suka faɗa kenan a rayuwarsu.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق.
Walau tara iz wuqifu ala rabbihim, ina ka gansu lokacin da aka tsaida su gaban ubangijinsu, ya ce musu qala alaysa haza bil haqq, wannan ba gaskiya ba ne?
قالوا بلى وربنا.
Suka ce wallahi gaskiya ne, wannan shine gaskiya.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ku ɗanɗano azaba saboda abin da kuka ƙaryata shi ɗin nan, abin da kuka kafirce da shi ɗin nan, sakamakon shi shine ku ɗanɗana azabar wutan jahannama har abada.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Hakika waɗanda suka ƙaryata saduwa da Allah gobe a lahira ɗin nan sun taɓe, sun yi hasara.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا.
To har idan wato ƙiyama ta zo musu, ta zaike musu ba zato ba tsammani, baghtatan, ba zato ba tsammani, qalu ya hasratan, sun ce ya kaito mu, kuma wato mun yi nadama.
قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Qalu ya hasrana, suna ce kaito mu.
على ما فرطنا فيها.
Saboda wato sakaicin da muka yi da ita ƙiyama. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da laifukan su a bayan su, kowa an ɗura masa laifinsa a bayan shi. Yanda ake shirya ta a ɗura ta baya, Allah ne kaɗai ya sani.
ألا ساء ما يزرون.
Lalle laifi ya yi muni abin da suke yi na laifuffuka.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Duniya ba ta kasance ba face wasa da kuma wato shagali.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Gidan gobe kuma, wato gidan ƙarshe, lahira, ita ko tafi alheri ga masu jin tsoron Allah.
أفلا تعقلون.
In ba za ku yi hankali ba tun kuna duniya, ku yi tunani mana.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
Mun san dai abin da suke gaya maka ɗin nan yana ɓata ranka, wato abubuwa na ƙaryata ɗin nan.
فإنهم لا يكذبونك.
Su fa ba su suna ƙaryata, suna wato ba suna dangana maka ƙarya ba ne, ba za su ce kai kana ƙarya ba.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Ƙaryata ka, sun san dai kai mai gaskiya ne a zamanin da kafin ka ce kai annabi ɗin ma kana faɗin gaskiya, yanzu ma kana faɗin gaskiya, sun san haka.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Azzaluman kansu suna ƙaryata ayoyin Allah, suna inkarin ayoyin Allah.
ولقد
Wato kafircin su nan kafirci ne na zuciya, ba wai saboda suna kokonto ko shakkan abin da ka zo da shi ɗin gaskiya ne ba. A'a, sun san shi gaskiya, sai dai bai dace da bukatan kansu ba, shi yasa sun ƙaryata shi.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
ولقد كذبت رسل من قبلك. Haƙiƙa wasu daga cikin manzanni an ƙaryata su, al'ummunsu sun ƙaryata su, amma sun yi haƙuri, sun haƙura akan abin da suke gaya musu. على ما كذبوا, akan abin da aka ƙaryata su a kansa ɗin nan sun yi haƙuri. وأوذوا حتى أتاهم نصرنا, an yi musu izaya sosai har lokacin da wato Allah ya rubuta na nasararsu, Allah ya kawo musu nasara, sun samu nasara kan waɗannan kafirai.
ولا مبدل لكلمات الله.
Babu mai canza hukunce-hukunce na Allah, ko waye shi.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Hakika ya zo maka a cikin Alkur'ani labarin annabawa, labarin da ya faru tsakanin annabawa da al'ummunsu.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Wa in kana kabura alayka i'raduhum, in ƙinsu, ƙin binsu gare ka ɗin nan ya dame ka, to in kana iyawa ka tona rami mana har ka shiga can ƙasa ka ɓuya, ko kuma ka ɗura wato abin nan, abun hauhawa, ka hau har sama, ka je ka ɓuya a can sama, ko kuma ka je ka kawo musu wata ayan da suke nema, mu'jizan da suke nema ɗin nan.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah ne baya so ya shiryar da su, da yana so ya shiryar da su, da ya tara su akan shiriya. Kar ka kasance daga jahilai waɗanda ba su san hukuncin Allah ko kuma hikimarsa cikin abubuwan da yake yi ba.
Maulana, ɗan uwa ya aiko tambayan mutum ne wanda ya daɗe bai ba da zakka ba. Sai daga baya Allah shirye shi ya fara fidda zakka. To shekarun baya da bai fidda zakkan nan ba, ya zai da su?
To shekarun da suka wuce ma duk zai fitar musu zakka, ya haɗa da wanda yake akwai na lokaci, sai ya idar inda ya kamata ya kai. Shi ne. Wannan zai tambayi malamai su gaya masa adadin abin da yake kansa na shekarun da suka wuce. In yana tuna kowane shekara abin da yake da shi. To tas tas haka ne za a gane me ya wajaba a kansa, sai ya fitar.
To wannan yana cewa ko kuɗin zakka zai iya gina masallaci da shi ko kuma ya ba da shi ga ayyuka na addini?
To abin da dai aka sani, Imam Al-Ghazali ya yi bayani akan wannan matsala. Kyawun shi dai kuɗin zakka ba za a gina masallaci da ita ba, sai dai idan mutane suna da yawa kuma ba su da komai a wurin, ba su da komai, fakirai ne, ba su da masallaci, to ana iya gina musu wannan fa idan ya zama dukansu ba su da komai. Amma muddin suna da shi, kuɗin zakka za a ba masu neman zakka, masu waɗanda sun wato suna da haƙƙin zakka. Amma gina masallaci ko wajibi ne akan musulmi su gina wa kansu. Shine.
Sauran ko gobe sai a ƙarasa.
To babu laifi.
Amin ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Masha.